أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Hasken Shiriya. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Ammar Almakki, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da.
To akarmakalla, da yake wannan bahasi namu na Hasken Shiriya, jiya mun kai inda kuka yi ƙoƙarin yi mana bayanin yanda idan mutum ya kasance ƙuwa ghadabiyya ta yi ita take jagorantan shi, to kuma zai zamanto ya ta abubuwa waɗanda suke sun ci karo da hankali.
Na'am. Na'am. Na'am sosai.
To zai kasance kenan yau tambayan mu shine ko akwai waɗansu alamomi da Allah Ta'ala ya sa wanda muke iya gane cewa wannan jagora yana tare da Allah ko kuma a'a ya kauce ma tahiya. Bismillah ku.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. Yadda muke dama mu da yake salon da muka ɗauka shine sharhin mutum, labarin mutum, sauransu.
Na'am.
Mutumin da yake imma kawai abin da yake motsa shi, saboda akwai abin da suke motsa mutum.
Motsa mutum sosai.
Yunwa tana motsa mutum, ƙishirwa tana motsa mutum, so yana motsa mutum, yawwa.
Shina motsa mutum sosai.
Hakanan ƙiyayya ma, ƙiyayya da gaba ita ma takan motsa mutum. Da abin da yake yakan ji shi, yakan yi idrakinsa cikin ransa, abin da ke hissal batini wannan.
Na'am.
Wasu in sun ga dama su ce masa ilmal huduri, zuwan wannan ɗabi'a cikin ran mutum, ran mutum ya samu ittisali da ita, to takan motsa mutum.
Na'am.
Sai mu zo mu gani dabba abin da yake motsa ta sha'awarta da fushinta ne.
Sosai.
Sha'awarta ta kawo mata ta yi farauta, fushinta ya sa ta ɓoye daga abin da zai iya cinye ta ita ma.
Sosai.
Wannan sha'awarta kuma ta ɓangaren nasili kuma ta sa ita kuma ta samar da nasalinta wajen auratayya. Wannan shi yake motsa ta, ba ta da kuma wani mizani bayan wannan.
Na'am.
Ba haka ba? Saboda za ga dabba tun da Allah ya halicci Annabi Adam ya sauko shi, ya sami dabbobi a bayan ƙasa, har yau ɗin nan Malam Musa su ba su canza ɗabi'a su ba.
Na'am.
Ko akwai dabba da ta canza ɗabi'a? Har yanzu yanayin ciyayi take ci da wannan yanayin take ci wala
Ita har yanzu dai ciyawa take ci.
da kuma wannan yanayi din.
Sosai. Ba ta iya tashi ta yi tahiya da ƙafa biyu ba har yanzu.
Mata shi tafiyar ƙafa ta canza ta bunƙasa yanayin rayuwarta.
Har yanzu.
Wannan da yanayin da take kiwo da shi har yau shi haka take kiwo, kuma haka take mutuwa, ba ta ba wani abu da take yi.
Sosai.
Mutum daga wancan lokacin zuwa yanzu wani irin ci gaba ya samu a wurin rayuwarsa,
Ba sa ƙirguwa. Ba sa ƙirguwa.
a tufafinsa, a gine-ginensa, a ƙere-ƙeren da yake yi.
Sosai. A da akan kwarkware dutse a shiga cikin kogo ne a ɓoye.
Yauwa
To amma yanzu ta kai na hatu sahaba ake yi.
ta kai yanzu, yauwa yanzu mutum ya kai har ya yi jirgin da zai hau shi ya tashi da shi.
Sosai.
Abin da in ka faɗe shi abun bai karɓansa.
Hankali bai karɓa. Nan ma ne ake cewa in muka kuma shekara 1000 manzo Allah yana faɗa mutane na.
Ba sai ka shekara 500 ba, yauwa to haka ya ce daga cikin alamun tashin ƙiyama mutum zai dinga tafiya takalminsa yana masa magana.
To.
Irin wannan hadisin da an kaji sai to
Mun dai yarda tun da manzo Allah ya faɗi.
sai da ya faɗa ba takalmi yana maka magana.
Na'am, mutumin Makka zai magana da na Madina.
Yauwa.
To.
So irin haka mutum saboda iya da bambanci da iya da kuwa shahawiya, iya da kuwa qadabiyya, amma sama da ita iya da kuwa aqliya.
Sus.
Kuwa aqliya ɗabi'a take da shi da muka faɗa, takan yi tahlil ɗin abu. In takan amshi abu, takan rarraba shi, takan bubbuɗa shi ne, sai ta koma kuma sai ta harhaɗa shi.
Na'am.
Sannan tana ɗabi'a ta me amfaninsa, me hadafinsa, me natijar da yake samarwa.
Na'am.
So saboda mutum da yake iya da wannan ɗabi'ar hankali ɗin, sai shi kullum a rayuwarsa yana ci gaba.
Na'am.
Ɗaya daga ci gaban 'yan adam buƙata da suke wa juna.
Sosai. Mhm.
Wannan buƙata da juna da suke yi shine ya kawo abin da ake masa ijtima.
Na'am.
Su taru a wuri ɗaya, su haɗu su dinga rayuwa a wuri ɗaya.
Mhm. Na'am.
Inda mutum yana da wadata a kan kansa, baya buƙatan ɗan uwansa, to baya buƙatan ya zauna da shi.
Mhm. Na'am.
Akwai nau'in dabbobi wanda tare suke farauta, kamar irin su zaki,
Na'am. Mhm.
tare suke farauta, saboda suna buƙatar su zamanto suna tare.
Na'am. Sosai.
Akwai nau'in wata dabba ɗin kamar irin su damusa, shi ita ba ta farauta da 'yar uwarta,
Ita ita kaɗai ce.
ita kaɗai take. Saboda ita za ganta tana cikin daji ita kaɗai.
In kuma ma tana da 'ya'ya da sun kai wani lokaci ma za ta rabu da su.
Za a yaye su ne su tafi su, sun je sai ta rayuwarsu.
Mhm. Su ma su je su kama. Na'am.
Za a koda wannan muzuru da muke da shi, wannan mai rayuwa tsakiyar mutane, wannan kuliya, za ga ita ɗabi'a ta haka take, ita kaɗai take farauta, ita take bin ɓera ta kama.
Mhm. Na'am. Mm. Sosai. Sosai.
So daga in ta ɗan girma, su masa girma na ƴaƴan nata kore su take, kowa ya kama gabansa, babu aikin ittihad.
Kowa ya je ya kama gabansa. Na'am.
Amma mutum bisa wannan ɗabi'a ta hankali sai ga cewa yana buƙatar a zauna wuri ɗaya, saboda ba duk mutum ne ba shi ya iya yin buredi ba, ba duk mutum ba ne tela ba, ba duk mutum ba ne maƙeri ba, ba duk mutum ba ne ba likita, ba haka ba?
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Sosai.
Yawa, ba duk mutum ne kafinta ba, ba duk mutum ne magini ba, ba gashi nan, ba duk mutum ne manomi ba.
Sosai. Yana da buƙatan kowa.
Yawa, saboda haka yana buƙatar likita, yana buƙatar injiniya, yana buƙatar mai fawa, yana buƙatar mai kayan gwari, yana buƙatar kafinta, yana buƙatar tela.
Mhm, mhm.
Kuma kowa mutum ɗaya baya tattara dukkan wannan ayyuka ɗin a kansa. Sai daga dole shi zai buƙaci ɗan uwansa
Na'am. Kuma ɗan uwan shi zai buƙatu da shi.
a wani abu, shi kuma ɗan uwansa zai buƙace shi a wani. Wannan shi zai kawo tare su a wuri ɗaya.
Mhm.
Da suka haɗu malam a wuri ɗaya, ɗabi'ar mutum da yake yana mun ce yana motsi da zaɓin kansa ne.
Mhm. Na'am.
Abubuwan da yake yi yana yin su da zaɓin kansa ne.
Mhm.
Ko ba haka ne ba?
Sosan gaske malam.
Ba a tilastawa mutum aƙida. Ƙarya ce wanda suke faɗin wannan, ba sani ba ne ba.
Sosai.
Mutum ba wanda ya isa tilasta masa aƙida.
Na'am.
Ka gane? Wanda zai kuna batar da mutane a aƙida, kuna musu ƙarya, kuna musu murɗiya, kuna kwane-kwane, za ku batar da mutane. Ba wanda ka isa ka cusa masa aƙida middin ba shi ya karɓa ba.
Na'am. Na'am. Kuma karɓan shi tana koma ma hankali ne.
Na gode maka.
In ya yi amfani da hankalin shi ne, hankalin shi zai gwada mai cewa.
Dalilin za mu zo rarrabar da za mu kawo yau kenan. Ba wanda aka isa a cusawa aƙida sai wanda ya karɓa.
Mhm. Na'am.
Shi ne ya ayyana cewa wannan abun iya da amfani a gare shi, sai ya karɓe shi a matsayin itiƙadi. In ya ga ba shi da amfani a gare shi, sai ya karɓansa a matsayin itiƙadi. To ya muke ganin akwai mutane da yawa wawaye kuma sai ake yaudarar su? Sai in ce yauwa, har wa'annan da ake yaudara, ka ce yaudara, baka ce tilastawa.
Na'am. Na'am.
Kaga yaudara ka ce.
Yaudara ce.
Ma'ana ka nuna musu wata auduga ne, ya kace musu wannan kitse ne.
Mm. Su kuma sai suka yadda da abin da ka faɗi.
Yawwa.
Na'am.
Ko kuma dawa ka nuna ka ce musu kitse ne. Ko kuma inda suke cewa doya kai ko?
E, doya, doya.
Ko rogo ko?
Na'am, ko rogo.
Doya ka nuna suka ce musu kitse ne suka yadda.
Mhm.
Sai dai ka yaudari mutum ya karɓi wannan ɗin.
Na'am.
Wanda inda ana take nuna cewa alladhina dalla sa'yuhum ko?
Eh, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Bil aksarina a'mala. Hum yahsabuna yuhsinuna sun'a. Shi yana ga to da yake
Shi daidai yake da kuma da yaƙini shi sai shi bai abin nan.
na gode maka. Kaga shi bai ɗauka ba. Saboda haka kaga ba a tilasta masa ba.
Mhm.
Tilastawa ka san ba daidai ba ne ba, kuma kana yi amma don dole an tilasta maka.
Mhm. Mhm.
A aƙida babu wannan.
Na'am. Mhm.
A aƙida ko ka yi bisa basira
Na'am.
ko kuma ka yi bisa an yaudara.
To fa.
Baka da wata, baka da wani dalili.
Mhm.
To wannan ijtima na al'umma da suke tarayya a juna, da ke suna da wani ɗabi'ar ta yin aiki da zaɓin kansu.
Mhm. Sosai.
So mutum iya da wata ɗabi'a ta fanɗara,
Mhm.
ko ba haka ba?
Sosai.
Na san daidai ne, ko kuma na san wannan kuskure ne.
Na'am.
Amma sai in yi shi haka, sai ya yi shi.
Amma dai haka zai cijewa. Mm.
Na san kuma kuskure ne. Saboda me? Saboda inda muka faɗa in nan can, wannan kuwa shahawiyar tashin tafi ƙarfinsa.
Na'am.
Ba bai san laifi ba ne ba, ya sani, na san wallahi ba daidai ba ne ba, amma raina haka take so.
Mm. Ya san wannan ba haƙƙin shi ba ne, amma dai tun da rayuwan shi tana so, ko nawa ne zai ƙwata, ko nawa ne zai yi.
Yawa zai yi. Na ce masa, ma'ana amma kuma ka san wannan aikin fa ba daidai ba ne ba. Ya ce maka eh na sani, amma haka nake so.
Mm.
Ko kuma malam ka san wannan gaskiya ce fa? Ce eh na san gaskiya ce. To me yasa ba za ka yi ba? Kawai haka nan naƙi ba na so. Wannan ɗabi'a ta fanɗarewa da zaɓin kai kuma shi ma da zaɓi, ba da tilastawa fa.
Na'am. Mhm. Na'am.
Shi ma mutum da zaɓin kansa yake wannan.
Mhm.
Wannan ɗabi'a ta karya doka
Na'am.
da suka haɗu a wuri ɗaya mutane, sai aka ga akwai wanda san ransu ya fi ƙarfinsu. Sai daga duk lokacin da suka samu damar su cuci ɗan uwansu ɗan adam,
Na'am. Mhm.
za su aikata, za su aiwatar.
Na'am. Mhm.
Ka gane? So in kana so ka gane wanne ne ɗan adam cikakke kuma wanne ne ba ɗan adam cikakke ba, ka zo ka ga wannan wanda shi akan kansa ya san dokar, ya san ya kamata, kuma ya iya wa ransa,
Na'am. Sosai.
yana kiyayewa. Amma shi kuma wancan ya san ya kamata, ya san dokar, amma bai iya wa ransa ba, ya karya doka.
Mhm. Na'am.
Wannan misalin sai Allah ya kawo mana shi. To wannan misalin a ɗaiɗaikun mutane fa kenan.
Sosai.
Wannan ɗabi'ar sai ta sa dole su sama wa kansu doka.
Mhm.
To wannan in ya zo ya saba wa doka, wancan ya cinye hakkin wannan, wannan in ya zo ya keta iyakar wannan, ko ya ci mutuncin wannan.
Mm.
In babu doka ya gani?
Zai zamanto ko abun ba tsari za a rayu bisa ba.
Ruɗani kawai, ruɗani kawai, fauda.
Mm. Mhm. Hargitsi ne da sosai.
Yawa ruɗani kawai. Saboda haka dolensu ne ko da kwa nizamin na kafirci za a yi, dole a kawo nizami.
Mm. Mhm. Mhm.
Saboda haka za ga Imam Ali ke da wani hikma ɗin da yake cewa mutane labudda suna buƙatan
Salamu alaihi. Wani wata hukuma.
shugaba, ko ya zamanto mumini salihi, ko ya zamanto fajiri fasiki, amma dai su rayu.
Mhm. Na'am. Kuma fajiri, na'am.
Wata iya so kamar iya so nuna wani wata ɗabi'a ce la tanfakku daga mutane.
Ƙarƙashin. Na'am. Mhm.
Wato dole in baka yi dama baka yi hagu.
Sosai.
Wato ba ya ce maka cewa a'a Allah ne ya falarta cewa dole ku yi shugaba ko fasiki, wanda suke wasu suke fassara wannan magana tasa, suke fassara magana dole ku yi shugaba ko fasiki ko kuma ku yi shi mumini, dole ku yi shugaba.
Yanda haka su waɗansu suke cewa, na'am.
Ba wannan ake nufi ba.
Mhm.
Ana cewa a ɗabi'ar ku ce dole a zamantakaya da suke, dole ku zamanta kuna da nizami kuma kuna da mai jagora a wannan nizami din.
Ya zamanto kuna da, na'am. Na'am. Amma Allah ba shi ba ne ya zaɓa, na'am.
Aha, ba iya nufin Allah ya ce muku dole ku yi jagora mai kyau ko mummuna ba. Ya ce muku ɗabi'ar ku ce dole ne a zamantakayyar ku ta ɗan adam.
Mhm. Kama ana faɗi ma mutum, mhm.
Yawa ana faɗa maka halinka, ana faɗa maka ɗabi'ar ka ne.
Halin ɗan adam.
Dole ku ne ku zamanto kuna da jagoranci, kuna da kuma nizami.
Sosai.
Alawashe wannan nizami ɗin wani mummunan nizami ne kuka yi shi
Mhm.
ko kuma mai kyau kuka yi shi. Wato zaɓin wannan nizami ɗin ya rage muku, zaɓin shugaban wannan nizami ɗin ta rage muku. Shi yasa suke cewa daga ɗaya daga cikin hujjojin masu hikma inda suke hujjar da suke bayarwa wajen cewa dole annabi, wato ba dole ba ne ba, kamar misali ba cewa wajibi akan Allah, amma ana cewa kamar daga hikmar Allah ne ya turo annabawa.
Na'am. Annabawa sosai.
Daga hikmar Ubangiji ya turo annabawa, saboda ɗabi'ar wannan mutanen suna buƙatar su zauna da juna.
Mhm. Sosai.
In suka zauna da juna ko wannan aibu da suke da shi na karya doka, na keta iyaka da suke da shi, ina buƙatan doka.
Na'am. Wanda, na'am. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasa bil qist.
Zan ya kuma nasu bil qist.
Na'am.
Ɗabi'a ne, ko da Allah ya bar ku bai sauko da wannan mizani da wannan littafin ba, ku sai kun yi,
Mhm, mhm. Mhm. Sosai.
saboda ba za ku iya zama ba haka ba doka ba.
Mhm, mhm. Na'am.
Gane? Saboda haka lazimul ijtima' shine nizam.
Mhm, mhm. Sosai.
Lazimin wannan tarayya din shine nizami.
Mhm.
Nizamin kuma yana buƙatan doka rubutacciya.
Sosai.
Sannan iya buƙatar wanda shine arra'i lin nizam, wanda zai tafiyar da wannan nizami din.
Na'am.
Bambanci tsakanin masu addinai
Na'am.
da masu tunanin ɗan adamtaka kawai, wato wannan ta'arifin mutum dabba kawai suka yi sun masa ta'arifin janibinsa na jiki, ko ba haka, wanda suke ganin su ne masu ɗan adam, 'yan adamtaka kenan, humanism suna kan suke kiran kansu insiya.
Na'am. Mhm. Yawwa. Mhm.
Shi ne suke ganin cewa mu dole mu sa doka ɗin daidai da wannan sha'awa da fushi ta mutum,
Mhm.
wato daidai da buƙatun mutum.
Ɗan adam. Mhm.
Za mu sa doka, mu yarjejeniya, mu ga me muka yi ittifaƙi a kansa.
Na'am.
Muna son lafiya, muna son arziki, muna son zaman lafiya, lafiya ta jiki kuma da musamman lafiya ta tsaro, ko ba haka ba?
Na'am. Mhm. Sosai.
Muna buƙatar karatu, ko ba haka ba?
Sosai. Mhm.
Da shauransu. Muna buƙatar holiya da shauransu da moriya da shauransu.
Mhm.
Wa'annan da abubuwa muna da ittifaqi a kansu. So ku zo mu sa doka a kansu.
Sosai.
Kaga sai zama masdarin wannan doka ɗin wa?
Na mutane da kuma wannan sha'awoyin nasu.
Mutane da kuma me? Sha'awarsu da wannan fushi nasu. Wannan shine masdarin doka tasu.
Mhm. Na'am.
Masu addinai su kuma su ganin cewa a'a, su suna ganin cewa na'am, a kiyaye wannan ɓangare ɗin.
Na'am.
Ko wani alladhi amanahum min ju'in wa min at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Mhm. Allazi at'amahum min ju'in minhum min khawf.
To shikenan, wannan ma muna ga akwai shi, amma ba ma ga cewa shi kaɗai ne mutum.
Mhm, mhm.
Ba fa ɓangaren dabba ba shine kawai mutum ba.
Kau. Mhm.
Akwai ɓangaren sa na ruhi.
Mhm.
Ɓangaren sa mun yarda da wannan doka ɗin, da yake wasu tafsil ɗin ta ma wasu ɗaiɗaikun ta ba mu sani ba, sai dole doka ta zo daga sama, daga Allah.
Na'am. Sosai.
Ita kanta wannan da muka sani ɗin ya daidaita ta,
Sosai.
ya ba mu ita bisa yanda za ta zamanto za ta ba mu natija, kar ta wuce gona da iri kuma kar ta raga.
Yadda ta dace da ɗan adam ya rayu.
Yau wanda ta dace a ita wannan ɗin.
Mhm, mhm.
Sannan kuma ya ba mu wata doka ɗin, wani dastur ɗin, wanda shi kuma wannan ruhin mu ce za ta samu ɗaukaka a wannan ɓangare ɗin.
Mhm. Na'am.
Shine wannan ibadu da salloli da sauransu.
Mhm.
Sai zama an tafi seti, ba wanda aka raga.
Na'am.
Wannan an ba shi hakkinsa daidai gwargwado a matsayinsa shi ala ce ta kammalar wannan, ko ba ka ba?
Ɓangaren ruhi yana da nashi. Sosai. Mhm. Sosai.
Na'ura ce ta kammalar wannan, a ba ta hakkinta a matsayinta na na'ura.
Mhm.
Kuma amma a lura ba ita ce hadafi ba, ita kanta wasila ce ta cikan wannan, sai shi kuma wannan shi ma sai ya cika ta hanyar wannan ibadu ɗin da wannan halaye masu kyau da zai samar wa kansa, sai samu kamalarsa, wanda kuma ita ce kamala dawwamammiya sabita ta asali.
Mhm. Na'am.
Wannan kuma kamala ce mu'akkata ta lokaci ɗan kaɗan ne na wannan rayuwar duniya ɗin.
Sosan gaske.
Wannan shi da bambanci tsakanin wannan makaranta guda biyu. Makarantar take ganin tana ganin mutum da ɓangaren sa biyu. Na ɓangaren addini akwai wanda suka jefar da ɓangaren jiki,
Na'am. Na'am. Suka ce kawai ɓangaren ruhi.
sufacin nasu ya wuce gona da iri, su kawai ruhi kawai, sai da aka jefar da jiki.
Na'am. Mhm.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Na'am.
Wanda ba daidai ba ne ba.
Mhm.
Wasu marasa fahimta daga cikin sufa, ba duka sufaye ba, wanda ba sa fahimta suka ɗauki wannan abu.
Na'am. Mhm.
Ko kuma da irin mutanen wannan Budiya da shauransu innan, ko kuma mutanen Handos, da za ga mutum kawai da wani ɗan kyalle kawai zai ta zama ta rayuwa.
Na'am, buziya, na'am. Mhm.
Duk ya rame, baya aski gemunsa, baya mai sai a matsayinsa ya ba kuma a matsayinsa shi sufi ne haka.
Sosai. Baya cire ƙwamba, baya komai malam.
So ba wannan ba ne ba, ita ba wannan ake nufi ba, ana nufin i'tidal.
Na'am.
Komai ka bashi hakkinsa daidai gwargwadonsa. So wanda suke kaga wannan ijtima din ya kawo musu doka, ya kawo musu mai tafiyar da doka.
Sosai.
Dukkan mu a matsayin mu na 'yan adam muna da ittifaq cewa muna buƙatar doka, muna buƙatar mai tafiyar da doka, muna buƙatar wanda zai rubuta doka ɗin.
Mhm. Sosan gaske.
Bambancin mu masu bin addini sai muka ce wanda yake da hakkin rubuta wannan doka ɗin waye?
Na'am.
Sai muka ce wanda ya halicci wanda za a rubuta wa doka ɗin.
Sosai, saboda shi ya fi kowa sani ne.
Yawa, in kai ka ƙeri wata na'ura,
Dole kai za ka ba da sharuɗan da ya kamata ka kiyaye ta.
yau ba kai za ka ba da, yau ba kai za ka yi catalog ɗin nata, ka ce wannan ga yanda ake amfani da ta, dalili sabi ga ɗabi'ar ta, ni ne kayana na sani.
Na'am. Sosai. Sosai. Za ku ga ai in mutum ya sayi misali laptop, a cikinta za ku ga an baku wani wani catalog wanda da shi za ku amfani.
Yauwa, catalog, wanda zai baka dokar wannan aiki ɗin ya yake yawa ga yanda yake.
Kar ka yi kaza. Yau dokar aikin da ita. Sosai.
In ka saba kuma shikenan ka ɓata.
Na'am.
Ko ba haka ne ba?
Sosai.
Ba za ka iya mata amfani da ita ba. Sai muke ga wanda yake da hakkin ya sa wannan doka ɗin shine wanda ya halicci wannan halitta ɗin.
Na'am.
Wannan ɗaya wurin sawa. Su kuma wanda suka ce mu muna ga wanda yake da hakkin sa wannan doka ɗin shi kansa wanda ake so a sawa doka ɗin, sanda shi ya san maslahar kansa.
To fa.
Ba shi ke jin yunwa ba, ba shi ke jin ƙishirwa ba, ba shi ke neman aure ba, ba shi ke neman holewa ba, ba shi ke neman lafiyar jikinsa ba, ba shi yake gine-ginensa ba, ba shi yake tafiyar da arzikinsa ba.
Ba shi yake gine-gine ba. Mhm. Mhm.
Ya san abin da yake kenan. Saboda haka shi zai sa kansa doka. Bambanci na farko.
Na'am.
Bambanci na biyu, sai muka ce to wa zai tafiyar da wannan doka ɗin?
Mm.
Masu ra'ayin ta'arifin mutum dabba sai suka ce mutane su za su zaɓi wanda suke ga ya dace ya tafiyar da doka ɗin.
Mhm. Na'am. Mhm.
Masu ɓangaren addini su kuma sai suka cewa da yake mutum wani abu ne a rufe.
Sosai.
Da ban ba su ƙwace ko?
Na'am. Ta ka shiga gonar mu kenan.
Na shiga gonar.
Na'am.
Wani abu ne a dunkule wanda ba ka iya sanin baɗininsa.
Mhm. Sosai.
Zahirinsa dai gashi kana ganinsa. Yau zai iya zama mutumin kirki, gobe ya canza. Yau za a gan shi mummunan mutum, gobe ya zama mutumin kirki.
Tabbas. Ya zama na kirki sosai.
Wannan baɗinin mutum mu ba mu iya idrakin wannan baɗini ɗin.
Na'am.
Saboda haka duk irin zaɓen da za mu yi zai iya zamantowa daidai ba. Ga Annabi Musa ya daga cikin ulul azm.
Mhm. Mm.
Ba an ce zaɓo mutum 40 daga mutanensa ba?
Na'am, waɗanda za su je wajen miƙati da su.
Yawa, za su je buƙatar Ubangiji.
Eh, na'am.
Faktarawa
Fakhtara Musa 70 qauman.
70 rajulan, 70 min qaumihi.
Rajulan min qaumihi. Na'am.
Mutum 70.
Na'am.
Zaɓen daga waye ya yi shi?
Shi annabin Allah ne, shi ya zaɓo mutum 70 ɗin.
Annabi ne. To rasul ne ko nabi ne ko rasul ne? Na mai risala ce amma ba ma ƙaramin annabi wanda aka aike shi zuwa wani ƙauye ko wani gari ba ne ba, mai littafi ne na gama gari.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Na bai ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma iya daga cikin ulil yauwa, ba daga wannan guda biyar ɗin ba, daga cikin sauran annaba da aka ce wa lam najid lahu azma ba.
Azmi min rusul. Mm. Na'am, waɗanda su suna da wani matsayi na musamman sosai.
Yawa, na musamman. Duk wannan imtiyazatin da yake da su da duk wannan, to yawai ya ƙure saninsa da annabtarsa da komi, ya zaɓi wannan mutum 70 ɗin.
Mhm, mhm. Amma kuma a zo a ga me suka ce?
Ana zuwa suka ci kwaba suka yi.
Suka ce suna so su ga Allah.
Arina Allah jaharatan.
Mm. Fa akhazatuhum as-sa'iqa.
Ashe sai ga cewa ai ashe su wannan tunaninsa yana kan kunnen su. Na ɗauka na zaɓi mutanen da suke da tunani mai zurfi.
Na'am.
Ashe da tunaninsa kawai ya ƙare akan kunnen su da idon su. Hasiyin ne.
Na'am.
Su abu in ba maddi ba ne ba.
Abin da za a iya taɓawa malmus ko a gani.
Taɓa to babu shi. Ko a gani to babu shi.
Ajab.
Ashe ba duk wannan 70 ɗin, duk wannan ƙarshen tantancewa da tankaɗa da reraya da dawai, ƙarshen sa ko hissiyin ne ma ƙarshen ku madiyin ne.
Da ta haƙiƙin da wane ne? Mhm, mhm, mhm.
Wannan kan. Saboda haka sai masu ra'ayin addini suka ce to wanda yake da hakkin kuma ya zaɓi wanda zai tafiyar da wannan doka ɗin Allah ne.
Na'am. Sosai.
Allahu a'lamu haythu
Yaj'al risalata.
shi ya sani.
Gun da ya dace zai aza.
Mu ba mu zaɓa wa Allah annabinsa. Annabi ba shi ke da hakkin tafiyar da dokar ba?
Na'am.
Akwai wanda yake zaɓa wa Allah annabi?
La.
Sai bani Yahudu.
Su ai manya ne.
Su suke so su yi wannan ɗabi'ar.
Eh, su suna ganin su suke da haƙƙin su.
Yawwa, su suna kamar su kamata su, in za a turo annabi kamata a turo shi daga ƙabilar su.
Mhm.
In ma za a turo shi daga ƙabilar su kamata a turo shi daga wanda su suke so.
Mm.
Wanda suke zai tafiyar da maslahar su.
Wa qalu la nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim.
Azim.
Ahum yaqsimuna rahmata rabbika?
Yawwa.
Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya.
Farkon ma samar da su, da samar da rayuwarsu, da samar da arzikinsu mun muka rarraba shi.
Mhm, mhm. Mhm. Haka.
Sai kuma a wannan su ce wasu za su zo,
Sai kuma su za su yi ma kansu.
za su bi zaɓe a cikin al'amari ɗin.
Kagan wannan lalle kuskure mai tsantsa.
Ba shi da wadihun ne.
Mhm, mhm, mhm.
Shi ne sai suka ce to muna ga Allah shi yake da wannan haƙƙi ɗin. Kuma shi zai zaɓi wanda zai tafiyar da wannan doka ɗin. Saboda shi ya san batinin ɗan adam.
Na'am. Ɗan adam ɗin. Mhm, mhm.
Ya san waye tsarkakakke, ya san waye ba tsarkakakke ba.
Mhm. Na'am.
Tunda kuma shi ne zai wakilta, Shi yake da hakkin wa zai wakilta. Musamman ma shi ahkamul hakimin ne.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala.
Da suka ce su wa'annan Yahudawa ɗin suka ce wa Dawud, ka sa Allah ya zaɓa mana sarki, mu je mu yaƙi Talut da junudihi.
Talut.
Sai ya ce, kada fa in roƙa muku Allah ya zaɓa muku sarki kuma fa ku nuna murɗiya.
Na'am.
Sai za mu nuna murɗiya? An kashe mu, an fitar da mu daga gidajenmu, kaza kaza, ha?
وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Mun khurja mu diyana wa abu hadda.
نعم. فلما كتب عليهم القتال تولى إلا قليلا منهم. نعم.
Ya za aka za a mana sarkin da za mu yaƙi da shi, za ka ce ba za mu yi ba? Duk wannan yanzu wahalar da muke cikinta da wannan musguna da muke cikinta, an kore mu da gidajen, an fita mu. Ya ce to shikenan, sai ya roƙa musu.
Na'am.
Sai ya ce amma fa Allah ya sa sarkin nan fa ba wanda kuke tsammani ba ne ba.
Na'am.
Yawa, ba wanda kuke so ba ne ba. La'allakum aha qad ja'ala lakum wa malika.
قالوا نحن أحق عليه بالملك. طالوت ملكا. قال نحن أحق عليه بالملك.
Karan farko wannan murɗin da ya ce musu ba kada ku yi, ko suka yi, ko suka ce a ya za a yi a zaɓa mana wannan?
Na'am. ولم يؤت سعة من المال.
Ba daga cikinmu yake ba,
Na'am.
ba wani mai arziki ba ne ba. Ha? Wala wata sai atan min al-mal. Ya za a zaɓe shi wannan sarki? Kaga tun daga nan,
Mhm, mhm, mhm.
to kai mun raba gari da kai. Ya Allah ya zaɓa,
Na'am.
kai kuma bisarihal ibara kana cewa zaɓen Allah bai yi ba.
Bai yi ba. Su suna gani ya za a ci a Eh, haka.
Shi Allah ya ma za a yi zaɓi wannan?
Anna yakuna lahul mulku alaina.
Mutum kamar iya kista Allah da kansa ne fa, kuma har yana ga shi akan kansa a irin tunaninsa da wayansa ya fi Allah ma.
Na'am. To fa.
Haka ne mana, ya fi Allah.
Sosan gaske. Sosai.
Allah in banda wal iyazu billah, ba za mu so mu yi taqlid. Allah in dai ba rashin basira da rashin sani ba da rashin fahimta ba, ya za a yi kaza a mana irin wannan?
Da ibaransu haka take ne.
Da ibara haka take in dai a cikin ransu za mu bi cikin ransu, ko ba haka ba?
Mhm, mhm. Sosai.
Kuma wannan ita ce ainin ibarar shaidan,
Sosai.
ainin ibarar shaidan.
Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin.
Yawwa, da aka ce masa ga wannan ka zo ka zo ka mutu, sai ce a
قال أنا خير منهما. Anna dala dala abi wani aiki.
Allah ya aka yi haka?
Mhm.
Ina shugaban mala'iku, ni ne babban mai bauta, ni kaza, duk kowanne makamin nawa, ka ce min in zo in wa wannan sajada?
Mhm. In ƙare a sujuda ga laka. Lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun.
Tahu min ai bai taɓa yiwa ba.
Bai yi. To afwan mala.
Allah ya ce me yasa ba za ka masa sajada ba? Ce a ya za a yi ni da na fi shi, ni da ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da taɓo, ka ce
Ana khairun. Kat.
sai Allah ya ce masa to amma ai shi na bambanta shi da kai, na akwai wani abubuwa da na bambanta shi da kai da sauransu, ba ka ba?
Mhm. Sosai.
Sai ya ce a shi kawai ina ba za a yi haka ba.
To akan makalla ana ce mana lokacin hutu kenan.
Na'am,
To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan shi wannan bahasi na Hasken Shiriya ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora mana wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutu a cikin shirin muna Hasken Shiriya, da fatan ana amfanuwa da shi wannan bahasi. Akar makalla, kuna ba mu misali yanda mutane suke ganin zaɓen Allah ma akwai gyara gare shi.
sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Na'am, bismillah ku.
Mun yi magana kan shaiɗan.
Na'am, da kuma su waɗancan Yahudu.
Ai shaiɗan shi yake ganin cewa shi ya za a yi a ce wannan zaɓe.
Na'am.
Duk da Allah na ɗaya kai kamata ya yi a gaban Allah yake tukunna.
Sosai.
Wannan kamata ya a ce wannan an gama da ita. A gaban ahkamul hakimin kake, a gaban wanda kai da babu kai ya samar da kai.
Na'am. Mhm, mhm. Shi ya samar da.
Inda ba shi da hikima ɗin ya aka yi samar da kai?
Na'am, da kuma wannan kaifiyan da ɗan adam yake rayuwa.
Da har kake da tambaya a ranka, waye ka yi ka da ɗabi'ar tambayar?
Na'am. Mhm, mhm, mhm.
Sai ya ce da ƙarshe dai da abin da ya sai zama gardama.
Sosai.
Saboda ya zama gardama. Saboda in doka ta zo daga sama, ba a ban su illar su shi shaidan ko kuma illar mutane.
Mhm.
Su suna ga dan me ba a sa suka su ma suka zama suna da hannu a wurin wannan zaɓe ɗin.
Na'am.
Ya kamata a ce suna da tacewa.
Yawwa, me yasa ba za ka yi ihtiram ɗin da mutunta ra'ayina ba? Ni ma ina da ra'ayi.
Tofa.
Ko ba da ra'ayi? Sai da haka ya za a yi ni kai cancel ɗina gaba ɗaya? Ni ma kamata ka shawarce ni. Kuma haka sanin wannan ɗabi'ar ta mutum shi yasa annabi, ko da annabi duk da ma'asumi ne, ba dole ba ne shawarce mutane ba, sai amma aka ce wastashirhum fil amr, shawirhum fil amr.
Wa shawirhum fil amr. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah.
Kai naka sha'anin, amma dai wannan shawara ɗin saboda ɗan kwantar musu da hankali.
Shawirhum fil amr.
Mutum shi ya ƙi kawai komai sai dai a sa shi, shi ba zai ba shi da wani ya sa shi ma da a ce da shi a ciki.
A dai shi shigo ko da ba a ɗauki maganar shi ba, amma dai ya dai an ji dai ra'ayin shi.
Yawa yawa da zama ta iya da ra'ayi. Ka gane, shi ma iya da ta faɗi, saboda shi na ga tabbas shi ra'ayinsa daidai ne.
Na'am.
Daga cikin gajeriyar mahanga ko kuma kuturwar mahanga zan iya cewa, ko kuma guntulalliyar mahanga, mutum da yake ganin cewa shi iya da cikakken ra'ayi, da za a bi tashi tabbas da za a ci nasara.
Tofa.
Kuma har abada mutane sa da wani ɗabi'ar, kowa gani ke shi da yawa shi ya da lalle da za a yi ra'ayinsa da al'amarin da shi za a bawa, da shi za a barwa a hannunsa, lalle abin zai tafi daidai.
Mafi yawancin al'umma. To da nan ne.
Wannan ɗabi'ar ta jin cewa da ni abin a hannun naki zai tafi daidai, wannan ita ce ɗabi'ar mutumin da ake ce masa ɗagutu.
To.
Yawwa sazo, duk inda ka samu fanɗararren mutum wanda yake da wannan jin ne a ransa, ko ya sani ko bai sani ba,
Balma yana ma bayyanawa.
ko da ko mumini ne, kada ya yaudari kansa.
To fa.
Jin da yake cewa shi da shi al'amarin, dan akwai mutumin da din dai ba zai faɗa ba ne ba, zai ce kai ko Allah ya bani nizamin wannan rayuwa din, wallahi tallahi zan tafi da ita fiye da yadda shi ya sata. Ba zai faɗa ba, ba zai faɗa ba, amma a cikin yawwa a cikin zuciyarsa da akwai wannan.
Amma dai inda zai keɓantu da ruhi ne, ya yi hira da ruhi ne. Na'am.
Ce me yasa Allah kai wannan tsarin haka?
Sai ga kai ba wani hikima cikin.
Eh, gaskiya baka da tausayi. Da ni ne da zan tausaya ana, da ni ne a can da zan yi kaza. Har abada shi yana ganin akwai cin gyara.
Lalle Allah ta'ala dai ya kare mana imanin mu malam.
Yawwa, shi iya ga akwai cin gyara.
Allah ya kare mana imanin
Yawwa, duk da ma a suratul Tabarak Allah ya ta musu irin wannan ishara din cewa warji albasara
mu. Hal tara min futur summa rji al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir.
ha hatta futur karrataini khasi'an. Ba wani cin gyara da zaka mu, amma shi mutum har abada yana ga akwai cin gyaran da zai
Wallahi. Ya ma kalla daga saman ma tun farko in dai.
shi lalle akwai cin gyaran da zai yi. Wannan duk in kana da wannan, ba na ce ma komai sai kai kanka shaidanin kanka ne, ko ka sani ko baka sani.
Na'am.
Tunda kana son ka cewa wanda ya samar da kai da gyara din, kana son ka ci masa gyara.
Na'am.
Kuma wannan shi tace farkon hanyar bata. Ko ba haka ba?
Tabbas.
To wannan wanda ke tafiyar da suka ce to suna ga tafiyar da nizamin nan, su ya zaɓi wanda za su zai tafiyar da nizamin. Mu kuma wanda muke ɓangaren addini sai muka ce Allah shi zai zaɓi wanda zai tafiyar da nizamin. Shi ya rubuta nizami din, shi ya rubuta doka din, shi zai kawo wanda zai tafiyar da doka din.
Na'am. Na'am. Sosai. Kuma waɗanda ma za a ɗabbaƙa ma dokan ta yi aiki a kansu su yi aiki da ita shine mahalicinsu.
Ka gane? Saboda haka shi ya san dokar, shi ya san wanda ya tafiyar da ita.
Na'am.
Su 'yan ɓangaren insiya, 'yan ɓangaren ɗan adam dabba suka ce a ɗan adam su za su zaɓi wanda suke ga zai biya musu maslaha a wannan tafiyar doka ɗin. Wanda zai tafiyar doka su ya kamata su zaɓe shi. So sa doka da wanda tafiyar da doka mun samu bambanci a wannan.
Na'am.
Can su za su sa, mu muna ganin Allah zai sa. Wanda zai ra'i doka ɗin, buƙatar doka ɗin duk muna da ittifaqi a kanta.
Sosai. Kowa ya yarda akwai buƙatan, akwai tsari, akwai dokan da za a
Wannan shi na farko. Akwai buƙata, akwai buƙatar tsari, akwai buƙatar. Mun bambanta kawai a wa zai tsara, wa zai tafiyar.
da kuma wa zai gudanar da ita.
Yawa, shi ne kawai bambanci. Wa zai tsara, wa zai tafiyar. Ɓangaren addini suka ce Allah shi zai tsara kuma shi zai zaɓi wanda zai tafiyar. Shi yasa ga Allah yake cewa da Allah ya sa manzan da ke turowa, da ya sa su mala'iku ne.
Walau ja'alnahu malakan. Walau ja'alnahu
Ba zai yi ba, ko da mala'ika dole mu maida shi mutum irin ku.
La ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun.
Rajul Da dole. Yawwa, saboda ba zai yi ba in aka sa muku wani wanda yake ba jinsin ku ba nau'in ku ba, ya za a iya san irin wahalar ku?
Bai ji da irin abin da kuke ji.
Ya jin mala'ika jin yunwa, ya jin ishirwa, yana jin bacci, yana bacci, yana gajiya.
Bai jin yunwa, bai jin barci bawan Allah, bai gajiya.
A to ya zai macin da kai?
Akwai bambanci. Shi halittan ta bambanta sama da ƙasa.
Ya kai zai Saboda ka dole irin ku wanda yake duk abin da kuke ji yana ji a halicce.
Shi yasa ma ai wancan ya ce abin nan Allah a suratul Furqan ya ce ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun.
Eh, sunan Yace inna ma ana basharun mithlukum illa iyaka yuha ilayya.
Mithlukum. Ilayya.
Ma li hadha ar-rasul wa yamshi fil aswaq.
Ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ma'ahu malakun fayakuna ma'ahu nazira.
Ace kuma ku tare so kiyaye shi mala'ika, aka ce mala'ika bai zai amfani mai zai muku.
Bai dace da na
San ba wani abun koyi a wurin ku, ba za ku isa ku yi koyi da shi ba,
sallan shi ba irin taku bace.
ba za ku iya ba.
Kullan
Kaga an muku taklif bi ghair yawa ghair mustata, ba za ku iya ba.
ma la yutaq.
Saka dole ya zama daga jinsin ku wanda shi ma yana jin shirwa, yana jin yunwa, shi ma yana mutuwa, ana kashe shi kamar ku, komi komi a irin ɗabi'a ku, yana cuta, ya yi bacci, zai yi aure, zai yi komi irin naku, komi irin naku, sai dai kamalar ruhinsa ne ba irin taku ba.
Zai mutu, zai yi barci, zai abu, zai rashin lafiya, zai komai zai yi. Na'am, tunda shi yana da irtibati da gaibi.
Yawwa, ya kuma a ɗabi'ar sama iya da ahliyar shi ruhinsa ta yi sama, ta fi mala'ika, amma da zaɓen kansa yake yi, da zaɓen kansa.
Na'am.
Mala'ika ba shi da zaɓe, mala'ika iya da ruhi, amma mala'ika ba su da sha'awa,
Na'am.
ba su da sha'awa, balantana su ta gwagwarmaya da sha'awarsu, ba su da wannan. Ko ba haka?
Saboda ba wani daraja da zai samu da
Ba wata, shi an halicce shi a cike, ba shi baya jiran wata cika. Amma kai cika da zaka riƙa yi a buɗe take gabanka da Allah.
Sai aka aje. Na'am, kai kake kallon ta ka kai gare ta.
Yawa, ɗaukakar mutum zuwa ga Allah ba ta da iyaka, a buɗe take, za ka ta tafiya.
Kuma wannan gatanci da Allah ya ma ɗan adam kenan.
Yawa yawa ɗan adam kenan. Tun kana ƙasa da dabba, kana daidai da dabba, har ka zo ka wuce dabba, har ka zo kana ƙasa da mala'ika, har ka zo kai daidai da mala'ika, har ka zo ka wuce mala'ika. Shine manzon Allah har kai qaba qausaini.
Au adana.
Yawa,
Wanda an ce Jibra'il lokacin da aka ce ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
tsayawa yi ma'lum. Mun daga nan na tsaya, ni ban da iya wuce gaba, amma shi sai ya wuce tarakki inda aka cewa as-salatu mi'rajul mu'min, to shi manzo ya wuce wannan wurin, kuma ba wanda ya isa ya riske wannan sai shi, ko ahlul baitin sa bayan sa suke.
Salamullahi alayka ya. Wane mutum? Ƙarshe kenan, makura.
Yawa, makura kenan. So haka mutum a buɗe yake wurin wannan tafiya filla din a buɗe yake a ita, kuma musamman ma a ɓangaren fannin irfani, fannin sayar wa suluk, fannin irfan, haga wannan marta yawa
Sayar da suluk. Na'am. Su urafa da kun fara wannan maganar su sun fahimci ɗari me kuke cewa.
sun fahimci wannan, musamman ma a safarul thalith, a tafiya ta uku ɗin nan, wanda take tafiya a fillah
Na'am. Na'am. Na'am.
billah, tafiya a cikin fillah billah,
Na'am.
wannan ba ta da iyaka.
Ta'ayyunu salis,
Yawa, ta wannan safaru thalith ake cewa, safaru thalith.
safaru salis. Na'am.
Safaru awwal kasan min al-khalqi ne ila al-haqqi, min al-khalqi ila al-haqqi bil haqq, aw min al-khalqi ila al-haqqi bil haqq.
Na'am. Ila al-haqqi. Na'am.
Sannan kuma ta biyu min al-haqqi ko ba ila al-haqqi bil haqq.
Na'am. Wannan ta manya kenan. An gurgus, an taso daga inda ake.
Wanda ba yawa, ka san ta farko ka taso daga mutane ne, ka tafi Allah ne, fa min al-khalqi ila al-haqq bil haqq.
Na'am. Sosai. Na'am.
Amma wannan ta biyu din
To. Minal haƙƙi ne.
ila al-haqq kuma bil haqq, wannan ba ta da iyaka.
Na'am. To kuma nan ne bayan Allah fa suke jin daɗin ruhinsu lokacin suke.
Yawa, dan na kuskure ce ta uku, ta uku a'a, min al-haqq ne ila al-khalq bil haqq.
Na'am.
Ta huɗu ce wannan ta annabawa ce kawai, min al-khalqi ila al-khalq bil haqq.
Na'am. Zai zamanto kenan faidul ilahi.
Yawa, wannan a qausar su'ud nan baka ta hawa, wancan kuma a qausar nuzul.
Nuzul, na'am.
To dake ba wannan, yawa, to ko dake ba wannan fannin muke ba yanzu, ba za mu aje shi a gefe, mu dawo wannan da muke a cikin sa.
Tajalliyatul ilahiyya gare shi. Na'am. To insha Allah wala mu komo inda muke. Na'am.
So mun samu ittifaki anan, dalilin taruwar mutane, dalilin samun nizamin su, sauransu.
Nizamin su kuma duk Kowa ya yarda akwai.
To Mahangar masu nizamin cewa mutum shi zai samar wa kansa nizami kuma shi zai samar wanda tafiyar da nizami, mai mahangar su? Mahanga ce madiya. Mutum shi ne wanda za a biya masa bukatunsa na dabba.
Na'am.
Cin abinci, wato bukatunsa na jiki. Bari mu fassara ta haka da mutane su kasa. Shine al-ragabatul haywaniya kenan.
Na'am.
Haka din ne ragaba ta dabba. Dabba muna da musharaka da ita a wannan abubuwa din.
Na'am. Gangar jikin dai ita dai abin da take so.
Su kuma wancan ilahiyin fa suna ganin da gangar jiki din, tunda akwai abincin da aka haramta musu.
Na'am. Sosai.
Da gangar jiki din, duk abin da zai sa tana da alaka da ruhi.
Na'am.
Da a gwamnatin gangar cikin take ce jikin zamanto iya da alaka da ruhi.
Na'am.
Ruhi tana da alaka da jiki, tunda in ruhi ne ta yi bakin ciki za a ga hawaye a jiki.
Sosai.
Sai daga wannan alaƙar ta jiki da ruhi sai ga ta duka biyun ya kamata a kiyaye.
Tabbas.
Amma wannan kuma aikin Allah ne. Sai mu dawo a cikin musulmi.
Na'am.
A cikin musulmi su ma sai aka zo aka samu kaso biyu. Akwai kason da suka ce eh, sun yadda tsari na Allah ne a wajen tauhidil hakimiyya. Sun yadda, sun karba.
Na'am.
Ka gane?
Sosai.
A wajen tauhidil hakimiyya din kanta, ko kuma za mu ce a wajen uluhiyya din kanta, wajen bauta da shauransu, sun yadda again kuma a wajen tauhidil hakimiyya din shi ne zai zaɓi manzansa.
Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Sun yadda wannan.
Na'am. Nan an sallama.
Su ma nan da mu yan mazhaba Ahlul Bait da su har yanzu ma tafiya daidai.
Na'am.
Tauhidul hakimiyya Allah shi yake da hakkin sa doka, mun yadda.
Mhm.
Allah shi yake da hakkin wanda zai tukuro da wannan doka din, sun karba, mun karba.
Na'am.
Wa yake da hakkin tafiyar da wannan doka din bayan ma'aiki din?
Nan ne kuma
Na aka raba kuma yawa, nan kuma aka raba gari.
nan za a raba gari.
Muka ce har yanzu yanda yake hakkin Allah ne sa doka din, hakkinsa ne sa wanda zai tafiyar da doka din, wakilin mai tafiyar da doka din ma hakkinsa ne.
Sosai. Saboda shi ya fi kowa sanin wa ya dace ya gudanar da ita yadda take.
Kuma shine kace rusulan mubashirin wa mundirin la'alla yakuna
Nina munzirina li'alla yakuna lin-nasi hujjatan 'ala Allah ba'da ar-rusul.
lin-nasi hujjatan ala Allah ba'da rusul.
'Ala Allah ba'da ar-rusul.
Kada mutum ya kawo Allah iskali. Allah shi zai kawo wannan wanda zai tafiyar da wannan.
Na'am.
A'immatan yahduna
Bi amrina
lamma
lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun.
yawwa, wanda suke da iya la yanalu ahdiya.
Zalimin.
Bayan an ce wa shi Annabi Ibrahim an ce naj'alnaka lin-nasi imaman, ya qala min dhurriyyati, qala la yanalu ahdiya zalim.
Ya ce a bashi. Na'am. Qala wa min zurriyyati la yanalu ahadi zalimin.
Har da tana hakkin Allah ne.
Na'am.
Har tafiyar da wanda yake so ya zama waliyi, kai zaka zama sa waliyi? Ma'ana yanzu mu za mu zo mu ga wani kawai Alhaji wani sai mu ce kai wa mun zaɓe ka, ka je wajen Allah ka zama waliyi, ka zo ka jagore mu.
Eh, ya kamata ya kamata ka zan fadar Allah kake.
Yawa, ka ci fa da Allah ka zama waliyi, ka zo ka jagorance mu.
Kalla.
Kalla, saboda wannan zama waliyi din zaɓen kansa ne, ba zaɓen mu ba ne ba. Ban isa in sa ka zama waliyi ba, ka isa ka sani in zama waliyi ba. Sai dai in na zama wa kaina, ka zama wa kanka.
Kuma ai wani sosai sosai malam.
Wannan wani abu ne ikhtiyari.
Sosai. Kuma yana buƙatan waɗansu ayyuka wanda za su kai mutunci.
Yawa, aƙalla za mu ci iya buƙatar tsarkin ruhi.
Sosai.
Zaɓen mu ba sa mutum ya zama mai tsarki. Babu sababiyya da illiya tsakanin zaɓen mu da tsarkakan mutum.
Mhm.
Illa iyaka a ce mu zaɓi mai tsarki, yawa wannan iya da ma'ana.
Mhm.
A ce ku duba ga ina mai tsarki ke, to kun masa bai'a, wannan zai yiwu.
Ko yawwa. Aha. Kenan dama shi an mai tsarki ne.
Dama da tsarkinsa, dama da tsarkinsa.
Na'am. Ku kawai biyan shi za ku yi. Mhm.
Ba an ce kunu ma'as sadiqin ba?
Haka Allah ya ce.
Yau shi ke.
Mhm.
Ku ga waye mai gaskiya sai ku zaɓe shi.
Sai ku bi shi. Mm. Ba ku zaɓe shi ba, ku sa shi ya zama mai gaskiya.
A yau madalla, na gode Malam Mustapha.
Mhm, mhm. Ba ku ne za ku zaɓe.
Ba zaɓen mu ne yakan basa mina sadiqin ba
Na'am. Ba wai don mun zaɓe shi ba ne zai.
sai ya zama sadiq ba. A san ba shi da alaƙa.
Mm, mhm.
Na'am, akwai zaɓe ɗin, kuma shi ma zaɓen ba wai dan bai muna ba shi shar'iyya ba ne ba, a'a muna yi mun yadda ne zaɓe a nan wurin iya da ma'anar sallamawa ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bai'a ta manzo da ake masa ba an zaɓe shi ba, wannan ita ce zama shi jagora ba, ba wannan bai'ar da aka masa ita ce zama shi manzo ba.
Mm. La sallamawa ne.
Ba ita zaman shi shugaba akan mutane ba. Wannan bai'ar sallamawa zaɓin Allah ne.
Na'am. Afu malam, wani dan mulahaza. Kuma shi yanzu shi mai tsarkin nan, ko da al'umma ba su zo suka sallama mai ba, ba zai canza mishi wancan tsarki ba.
Ba a san Mahiyarsa tana nan take.
Na'am.
Mahiyarsa, wato ɗabi'arsa tana nan, annabi ne.
Kamar yadda muka gani
Waliyi iya nan, ɗabi'arsa waliyi ne.
Imam Hussein alaihi salam.
Kai, kada mu je wannan ma. Ƙwararren likita mai aikin zuciya, ƙwararre ne aikinsa, ya iya.
Na'am. Na'am, ya san aikin.
Ka gina asibiti, sai aka maka likitoci da ƙwararru, da shi wannan ƙwararre ɗin da wasu wanda ba ƙwararru ba. Sai aka ce ka zaɓi manajan wannan asibiti ɗin. Sai ka tattaro mutanen garin ku ko ƙauyen ka, ce masu ku zo a yi zaɓe. Haka za ka ce?
A hankali bai karɓa na wannan wani abu ne da yake
Lashe da ke ba zaɓe, ba magana zaɓe a nan wurin.
Sosai.
A nan wurin wane ne haƙiƙatan likitan ƙwararre? Waye shi? Wane ne? To shi kenan, zo ka riƙe wannan, ita ce bai'ar, zo ka riƙe wannan asibiti ɗin.
Na'am, an mishi bayan.
Mutum ne a mahallinsa.
Ba zaɓen shi ba ne yasa ya zamanto ƙwararren likita.
Ba zaɓensa ake zai zama ƙwararren likita ba. Ma gode malam. Muna so mu kawo misali urfi.
Sosai. Yanda mutane abin zai bayyana.
Yawa Saboda an yaudari mutane da siyasar zamani, sun ɗauka siyasar damar isa daidai. Siyasar zamani, Yahuda dariya suke muku wallahi, ganin ku suke mahaukata.
Saboda da gaske su ba irin ta suke gudanarwa ba a ƙasashen su.
Sam ba ba sa yin wannan. Ba sa yin wannan. Wa ke zaɓen likita ƙwararre da zaɓi zai bashi ƙwararre? A'a, kawo likita ƙwararre ake yi, kawo injiniya ƙwararre ake a mahallinsa.
Mu kuma yanzu fa malam
Kawo malamin jami'ar da ya dace ƙwararre, farfesa ake kashi a sashi a mahallinsa. Ba zaɓensa ne zai mai da shi farfesa ba. Ba a zaɓe a wannan wurin, nan ba wurin zaɓe ba ne ba.
Yana daga
Sai dai zaɓe bi ma'anar ka kawo wanda ya cancanta.
Sosai.
Zaɓenka baya sa baya ba da shar'iyya.
Sosai.
Hakan nan manzo, hakan nan wanda zai khalifanci wannan manzo din.
Na'am.
Wannan shine ra'ayin wannan makaranta din.
Na'am.
Sai mu dawo kan asalin ƙasar ƙadiyar mu wannan. Wani musulmi sun zo sun yi wannan zaɓe din
Na'am.
a matsayin Imam Ali shi ya fi dacewa a nasu ra'ayin, duk da sun yi shekara 20 ko kusan 30 suna ganin sa, sun san da dace ta shi, amma ba su zaɓe shi ba.
Na'am. Sosai.
Sun ɗauki wannan ra'ayin na cewa khalifansu su suke da hakkin zaɓensa.
Na'am, su za su zaɓi nasu.
Yawa, su suke hakkin naɗa shi. Allah ba shi da hannu a cikin wannan. Wannan aiki ne na bayan Allah, ba aiki ne na Allah ba.
Na'am.
Aka ba su da haka, ko ba haka ba?
Sosai.
Da suka zo, duk wanda suka zaɓa an yi musu aikin asha, suka zaɓa ya zalunce su, suka zaɓa duk aka dinga takoma cala dai. Da ƙarshe sai ga ce to gashi ya koma hannun Mu'awiya. Shi ko kowa san waye Mu'awiya.
Ai ana faɗin Mu'awiya kowa ya san.
Kowa san waye Mu'awiya. To su dukkan sahabban Madina din, manyan su da ƙananan su, da wanda suka san abin da ke musu ciwo, sai suka ce a'a, abun fa zai nisa. Wannan daga tulaka yake na ɗaya, baya daga cikin ansar, baya daga cikin muhajirin cikin ansar, baya daga cikin sabiqin fil islam, baya daga cikin, daga tulaka ne fa. Sai fathu Makka ne shi ma aka ce kasu zo Madina, suka tattaro suka zo Madina a haka. Wannan da ba shi da wata sabiqa, ba a yi jihadi da shi ba, ba a yi gwagwarmaya da shi ba, ba a yi hijira da shi ba.
Akwai abubuwan addini bai ma san su ba.
Ba abin da aka yi da shi. Ba abin da aka yi da shi. Sai wata ƙarya da aka rinka masa wa yayi rubutun wahayi. Ba wani rubutun wahayi da yi. Yaushe musulunta? A shekara ta 11, a shekara ta 10 din, sauran shekara ɗaya da wani abu manzon mai bar duniya, shine ya rubuta wahayi. Wani wahayi ya rubuta? Wanda aka yi shekara 20 a Makka, ko kuma wanda aka yi shekara kusan 9 a nan?
To shine fa.
Ba wani magana. Dama rubutun wasiƙu yake yi. Wata markaran ma aka ce zai rubutu, ya ce kawai shi ya cin abinci.
Yunwa yake ji, abinci yake
Ya cin abinci. Aka sake tura masa sau uku, ce shi ya ci abinci, Allah saka da cikin sai koshi. Ba wannan shine zama khalifan da dukan mu wannan manyan sahabbai da manyan muhajirin da ansar.
Waɗanda an yi Badar, an yi Uhudu, an yi wane ne.
Akalla ma un zaɓen ma, ai zaɓen ma yana buƙatan wata ahliya, ko ba haka ba? Yana buƙatan wata tantanta. To shi sai ga da sai suka ce suka zo suka wa, kada a manta shi kansa Imam Ali sun masa bai ba a matsayin daman can zaɓin Allah ba ne ba. A'a, su yanzu a matsayin zaɓin su ne.
Sosai.
Iya da ilimi, iya da gwarzantaka, iya da wani waye.
Kuma suna ganin cewa su fa yanzu
Su suka ba su shar'iyyar. Yawa.
Saboda haka suke ganin cewa dole ya shawarce su duk abin da zai yi.
Na gode malam. Kai, dole ma yayi abin da suke so, ba abin da yake so ba.
Su suke so.
Saboda akwai wanda suka fahimci wannan tarihin kuskure.
Sosai.
Yawa, su dawo min da hankalinsu nan. Zaɓensa da suka yi ba a matsayinsa na imam ba ne ba.
Ba sun zaɓe shi a matsayin shi na khalifan Allah ba ne.
Zaɓaɓɓen Allah ba ne ba. A'a, sam.
La la la. Su suna ganin cewa bari mu aza shi.
A wannan sunnar tasu mu muke da hakkin kafa naɗa sarki.
Na'am. Tunda mu muka aza ka, mu za mu tsige ka.
Yawwa, suna mu zaɓe. Kuma tunda mu muka aza ka, mu za ka mana abin da muke so.
Sosai.
Dimokuraɗiyya.
Tofa.
Yawwa, sai da aka yi wannan. Haka kuma suka dinga tafanɗarewa.
Haka suka ba Imam Ali wahala.
Yawwa, haka suka dinga tafanɗara. An yi ce to me amfanin shugaba a kan ku wanda zai baku umarni ba kwa bi?
Bai da wani amfani.
Alhalin da irin shugabannin zalunci nan da suke karya ku da za ku bi. To haka daga nan tambayar da kai ta farkon tun farkon program din.
Yanzu muka zo kan.
Yanzu muka zo kanta.
Na'am.
Wanne ne shugaban da ya dace, wanda yake iya da ahliya da ɗabi'un shugabanci ɗin?
Na'am.
Ko kuma wanda ba shi da? Kowa zai ce wanda yake da. Tunda ba wanda zai zaɓi shugaba jahili.
Sosai.
To akwai wanda zai zaɓi shugaba azzalimi?
Babu.
Akwai wanda zai zaɓi shugaba ɓarawo?
Babu.
Macuci?
Babu. Allahumma sai in ya kashe.
Gajawawa?
Na'am, babu.
Duk mai hankali aka ce masa zai ce abin yadda ba.
In dai mai hankali ne.
Yan dai mai hankali zai ce ana son wanda yake da siffofin cika na kamala.
Sosai. Na'am.
Sai mu ce to shikenan. Qur'ani ya yi magana akan wannan malam?
Ya ba da.
Tun da kai hafizi ne malam. Ya ce shugabannin azzalimai ko kuma shugabannin da suke ba su da ahliya aka zaɓe su suka zama shugabanni mai suke yi?
Wa iza tawalla sa'a fil ardi liyuhlika liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad.
Yufsina yufsida fiha wa Alharsa shi wan nasl.
Wan nasl.
Irin wa'annan mahaukatan da ba su da ahliya in suka zama akan mutane ga aikin da suke, Allah abin da ya nuna.
Duk sanda shugaba ya zo in bai cancanci kuje to wannan ayyukan zai ɗabbaka.
In dai bai cancanta ba ga aikin da yake yi.
Kamar ƙa'ida ce Allah ya ba da.
Duk amfanin nomanku da aikin nomanku da aikin amfani da sauransu shi ruguzawa yake yi.
To.
Duk abin da yake kuma fasadi ne wanda yake muƙabilin ƙimar insaniya yake, wato mu ce a hausance muƙabilin mutunci.
Na'am.
To duk abin da yake na rashin mutunci shi zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wato a shugabannin irin shugabanci irin wannan shugabannin din ba wani abu sunansa mutuncin ɗan adam.
Ba wani alfarma da za a kiyaye ma ɗan adam.
Ba wani, an dinga ta keta mutuncin manyanku da ƙanananku da yaranku da matanku. An riƙa cin mutuncinku kenan. Cin mutunci na ƙarshe ta hanyar yunwa, ta hanyar rashin zaman lafiya, ta hanyar duk mutum musibu.
Alloban da ke da.
Shugaba wanda bai dace ba. Ya tsaya a nan wa yuhlikal nasl.
Na'am.
Yuhlikal hartha wan nasl.
Wan nasr. Na'am.
Sannan tsotson kuma sai ya yi sanadiyar kusan ƙare danginku.
Ya wani irin kisan mummuke da ake ma al'ummar mu kenan.
Masa.
Za a zo gari a buɗe wuta ko
Kuma ba abin da za su yi.
tsuntsun garin inda ya tsaya ba zai hita.
Ba abin da a zo ƙauye, mutanen ƙauye ba ruwansu da siyasa, ba ruwansu da wata tattalin arziki ba, suna ƙauyukansu, suna nomansu, muna cin amfaninsu.
Bayin Allah. Siyasan ma bata amfane su da komai ba. Wallahi malam, su ke wahala muke ce.
A je a ta musu kisan gilla, ba jariri, ba mace, ba babba, ba ƙarami.
Allah ya isa.
Kuma kai sunanka shugaba, ba abin da za ka yi. Amma ka iya tura 'yan korenka wawaye da ba san su ciwon kansu ba, ba san ciwon ƙasarsu ba, san ciwon al'ummarsu ba. Za su zo su harma wasu wanda suna cikin gida suna zaman makoki na wani tarihi shekara 400,000.
Ai kawai dai
Wato kai gwarzo ne akan wanda ba shi da makami da wanda ba shi da hatsari, amma kai ƙarshen rago
ga wanda yake riƙe da makami.
ka gane, ƙarshen akuya ga wanda 'yan tsiraru da suke kidnapping ɗin mutane ka kasa komi a kansu. Wasu 'yan tsirarun 'yan bindiga daɗi ka kasa komi a kansu.
Amma bayan Allah da suke zaune a cikin gidajensu suna rayuwa tare da ku, kun san ko wuƙa ta ƙware ba su da.
Ka gane? Ba wanda suka taɓa tuntuɓewa, suka tuntuɓe masa kayan sana'arsa. In ku sun yi, sukan sai sun biya diyarsa.
Sosai, sai sun biya. Ai wannan malam, wannan maganan da kuka yi, an ce wata rana sai da hafizahullah za su yi wata tahiya, shine yan uwa suka zo suka tsallake boda ba su ba da Wannan kuɗin report ɗin da ake badawa ba.
Sosai.
To da malam ya zo sai ya tsaye ce a lissafa duk waɗanda suka wuce shi biya.
Sosai.
Haka aka lissafa gaba ɗaya mutum kaza ne suka wuce, ya huɗu kuɗin su ya biya.
Saboda akwai mutane tsari.
Wannan su ne al'umma. To malam, wannan gaba ta farko an ce mana za mu je hutu. In muka dawo, kafin mu buɗe waya, za mu bari ku faɗi mana shi kuma.
To. Shugaba wani shugaban da bai dace ba mun faɗe shi ga aikin da Qur'ani ma ga ya faɗi aikin da yake yi.
Na'am. Ƙur'ani ya faɗi shi.
Kuma Qur'ani yana cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu.
Afsaduha wa ja'alu izzata ahliha azilla, kuma wa kazalika yaf'alu.
Aikin su ne dimun daimun har abada.
Na'am, kaman sabit ne, ba sa iya can.
Sunna su ce, sunna su ne, haka suke.
Allah ta'ala ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo kafin mu buɗe waya malam zai kammala mana shi wannan bahasi. Insha Allah kuma za mu buɗe waya ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasance tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To kuma kamar yadda kuka sani, wannan lokaci ne da za ku kira ku ba da taku gudunmuwa. Sai dai kafin haka nan insha Allah za mu koma wajen malam domin ya karkare mana bahasin da ya dora. Malam, da yake lokacin masu kira ne, ban san ko cikin minti 5 ba za
Masu kira ne sosai. A cikin minti ɗaya, tunda mun ba da na hagu, mun ga mun ba da shugaban wanda yake ba cika sharɗa na Allah ba, ko sai mun ba da shugaban da ya cika wannan sharɗa ɗin.
na hagun, na'am, wanda yake Na'am,
Sannan sai zamanta wannan shine mizanin gaskiyar mu ko ƙaryar mu.
na'am, mu duba ina muke.
Tsakaninmu da wanda yake ya saba mana, da wanda yake yayi ikhtilaf da mu a waje a wannan mahanga tamu, sai mu ce to ga mizanin da mu muke cewa.
Na'am. Da Allah ta'ala ya ba da.
Na ɗaya mizani na hankali muka fara bayarwa, sannan kuma za mu ba da mizani na shari'a.
Na'am.
Mizani na hankali, ko mun ce kowa ba wanda zai ce, ba wanda zai zo yi campaign ya ce ku zaɓe ni ni ɓarawo ne,
Babu, ai bai faɗi.
ku zaɓe ni ni azzalimi ne,
Babu.
ku zaɓe ni zan cuce ku. Ko da wannan aikin zai yi, amma bai isa ya faɗi wannan ba saboda ya saba ɗabi'ar ɗan adam.
Amma ɓoyewa yake.
Adam baya karɓan zalunci.
Sosai.
Ko da Allah ya ce ya hana zalunci, ya hana haramta wa kansa, ya haramta wa kansa zalunci, kuma ya haramta zalunci tsakanin bayansa, ko da Allah bai faɗi wannan ba.
Sosai.
Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa yanha 'anil
Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum lil 'abid.
fahsha'i wal munkar wa kaza. To ba haka ba. Inna Allah laysa bi dhallamin lil abid. Sauransu. Ko da Allah bai faɗi wannan ba, wannan ɗabi'a ce da adam baya son zalunci.
Na'am.
Ɗabi'a ce. To sai mu zo kuma a mahanga ta shari'a. Wanda Allah in ya makana su ya ba su suka zamanto shugabanni akan ƙasa, me ya ce Allah?
Ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar.
Na ɗaya kenan. Kaga sun yi ma'ruf wa nahaw munkar. Na farko abin da suke yi shine sukan gyara ruhin mutum ne, saboda ita sallah tana nufin samar da alaƙa, saboda mutum ba abin da yake zaman masa ragama ko doka ko ma menene fiye da taƙawa.
Na'am. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari.
Ragamar sha'i wal munkar. Na gode maka malam.
Na'am.
Abin da shugaba na gari yake na farko, gyara akhlaq da ruhin mutane yake yi.
Shi yasa aka manza Allah an ce sallan dare, Imam Ali sallan dare, Imam Sajjad.
Umarnin da suke yi, umarnin fara gyara ruhin mutum suke yi. Ko da ana cikin yunwa, ana cikin matsalar tattalin arziki, amma dai ruhin mutane da 'yancin su wajen bautar Allah, da 'yancin su wajen samun kamalar su zuwa ga Allah, wannan ƙofar da ke fara buɗe musu sallah.
Na'am. Ya zamanto sosai. Sosai. To.
Sallah yake fara gyara musu. Kuma ita ce in an karɓe ta a lahira ka an karɓe ta, in ba a karɓe ta ba duk aikin ka an da maka da shi.
Na'am, ya ruguje shikenan.
To shine aqamus sala. Ba wai suna sallah ba ne su ba, sun tayar da ta, sun batta ana yin ta ne, sun ba da yancin yin ta, sun lamuncewa mutane duk wani abu da zai hana mutane wannan ibada din, su za su shiga gaban sa, za su yi ƙalubale da shi, su bar mutane su zama bayan Allah. Ba wai su za su zama ka bawan Allah ba, amma za su share maka fage. Daula ta musulunci tana nufin tahyi al-muqtadi.
Na'am.
Kana da muqtadi, kana ɗabi'ar yin abu, amma akwai mani, akwai abin da ya hana ka a waje.
Na'am. Sosai.
Su daular musulunci su wannan abin da zai hana ka ka bauta Allah shi ne za su ci gaban sa. Sai kuma ka ga dama kai ka bauta din.
In kuma ba ga dama ba sai ka ƙi bautawa din. Amma dai ba za ka zo ka ce ka kasa bautawa ba ne bai saboda yunwa ta hana ka, ko kuma saboda an doka ta hana ka.
Na'am.
Ka kasa yin Ashura saboda doka ta hana ka.
To da yake Sun ɗaga waya, amma na so a ce sun
Ka kasa take. Su dan bar mu kaɗan mu cika ta wannan magana. To haka sai saboda haka wanda shugaba na gari na ɗaya zai sa mutane su yi sallah, zai ɗage musu duk abin da zai hana su sallah, sai dai kuma ta rage su da ikhlasin su. Sai kuma na biyu me?
Insha Allah.
Makana fa aqamu salata.
Daga in muka abin nan malam ya kai gaba muka kammala, insha Allah za mu koma ɓangaren masu waya. Ina jin malam ko dai minti 2 haka, minti 3 sai ku kammala.
Da shine. Ayan nake so ka taka tuna min.
In makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata.
Wa atu zakata. Zakata me kenan? Hakkin mutane fa kenan, hakkin miskine kenan, hakkin miskine. Haka za su kore yunwa. Sai ana ce zakka da ana fitar da ita yadda ya dace, da ba wanda zai yi yunwa a cikin al'umma.
Wa amaru bil ma'rufi.
Ka gane? Sannan kuma duk mai ɗabi'ar kece haddi, wannan kanun ɗin da muka ce mutane don me suka yi shi, sun yi saboda akwai mutane 'yan butulci, akwai mutane 'yan son wuce gona da iri, akwai mutane masu son keta haddin wasu. To haka amru bil ma'ruf, wanda yake rago ne za su taimaka masa wajen ya dago ya aikin gari na gari.
Sosai.
Wanda kawai yake dan fandara ne, Yawa, to su kuma wannan za a tsaye da shi.
Eh, wani hau anil munkar. Sosai.
Ma'ana mai rauni za a kato hakkinsa daga
mai ƙarfin da ya Ƙwace haƙƙin shi.
ƙarfi. Yawwa. Shi ko mai ƙarfi da yake so ya nuna ƙarfinsa, to shi kuma za a masa control.
Ce mai dakata.
Yawa, ya tasarrufi.
Wannan kuwa gadabiyan ka ba nan ya kamata ba muna Sosai.
Kada ta wuce gona da iri. Akwai doka a nan ba.
Sosai, tunda ya ƙi barin hankalin shi shi mishi control ɗin wannan kuwan.
To sai mu zo mu ce musu dan Allah da Annabi su zo su faɗa min Banu Umayya daga wanne suke a ciki.
Cikin allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata, ko kuma wa iza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl.
Ta rage wa mai kallon mu.
Wanda gashi mun ga tsatson manzon Allah akai ƙoƙarin sharewa bisa doron ƙasa.
To sau tafi tafi zuwa wayanka kawai. Fasadi ya wuce wannan, ka ce sai ka gama da tsotson manzon Allah.
Manzon Allah akwai barnan da mata kai haka.
Akwai wanda ta kawai wannan, kuma ka rasa wanda za ka yi gaba da shi sai tsotson manzon Allah.
Ya Rasulullah, Allah ya tausaya mana. To insha Allahu malam, yanzu ana iya a gama mu da masu kallon mu. Dama muna ba da dai haƙuri kasantuwar malam ya fara bahasin ne, ba masu ya kasance mun bar guntun bahasin insha Allah.
Sosai, mun gode.
Insha Allah malam, kenan yanzu in kira ya shigo za a iya haɗa mu da masu kira. To kafin mu samu kira malam, muna da wani saƙo daga wannan namba kenan daga Najeriya. Namban ƙarshe kenan 3941 ce: salamu alaikum, ina gaishe da malam mai jawabi da kuma Mustapha. To insha Allah muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum rahmatullah, akramakallah Malam Mustafa.
Barka Malam Ibrahim, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, sunana Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah a Bauchi.
Masha Allah.
Alkhairi ya isa ga fadar masoya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa
Masha Allah, akramakallah, yau mun bugo ne musamman saboda mu tura ta'aziyyar mu ga fiyayyen halitta manzon Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa
Bisa zaluncin da aka yi ma iyalan shi, musamman manzon Allah da Sayyida Zahara da Imam Ali alaihi salam kuma da Maulana Said Zakzaki hafizahullah.
Salamullahi alaihi. Alaihi Hafizahullah wa ra'a.
Eh, fatan mu muna roƙon Allah ta'ala, mu a matsayin mu na masoya manzon Allah, duk abin da ya shafi Imam Husaini ya shafi manzon Allah.
Sallallahu alaihi Tabbas haka.
Sosai ma.
To duk wanda ya ji abin da ya shafi Imam Husaini bai shafe shi ba, to ya tantance imaninsa, lalle bai tare da manzon Allah.
Sosai.
Gaskiya akwai gyara.
Husainun minni wa ana min Husain.
Kuma fatan mu in dai kai masoyin annabi ne na gaskiya, ba ta yadda za a ce kana son manzon Allah.
Husainun minni wa ana min Husain.
Mu da Imam Husaini da manzon Allah abu ɗaya ne muke gani.
Sosai sosai makwa, sosai makwa.
Saboda abin da ya cutar da Imam Husaini ya cutar da manzon Allah ne.
Kai tsaye.
To wannan ƙoƙarin da kuke yi, musamman Sheikh Almaki, Allah ta'ala ya sa ƙarshen da zai shahada sai da malamin.
Ilahi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
A ci gaba da wayar da mutane kai.
Ilahi.
Na'am.
Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ba da sabati da istiqama. Kuma Allah ta'ala ya tashe mu a ceton Sayyida Zahra da Imam Hussein alaihi salam.
Ilahi bijahi Zahra. Salamullahi alaihim ajma'in.
Ilahi, mun gode sosai.
Allah ya kara wa Annabi daraja.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai.
Mun gode.
Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi insha Allahu. Malam, to malam, shi wannan mai saƙonmu yana miƙo saƙon ta'aziyan shi, ya ce ga da malam mai jawabi da Mustapha, a ƙarshe Free Zakzaki hafizahullah. To muna tare da Malam Murtala daga Yawuri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu. Amin wa alaikum salam. Malam Mustapha, ina barka da asuba, ina gajiya?
Ba gajiya Malam Murtala, ya ibadodi?
To masha Allah, alhamdulillah, ina gaida malam mai gabatar, Malam Ammar.
To Malam Ammar yana godiya sosai.
Ina godiya, ina jin ka sosai.
To masha Allah, sannan ku da ƙoƙari Malam Mustapha, Ubangiji Allah ya kara ilimi, Allah ya kara budi, Allah ya taimaka.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Gaskiya wannan jawabi na Malam Ammar.
Na'am.
To dan mutum dan boko ne, ya kai dan boko.
Na'am.
To insha Allah wannan jawabi na Malam Ammar zai fahimci Malam Ammar.
Sosan gaske.
Dan mutum mai ilimi ne, wanda yake da ilimi na Arabic na Islami.
Na'am.
To insha Allah in dai mai son fahimta ne, wannan bayani na Malam Ammar zai gane ko menene yake faɗa.
Sosan gaske.
To abinda muke son mu faɗa ga al'umma masu sauraron wannan tashan TV mai albarka.
Na'am.
Dan Allah mutum in zai saurari wannan tasha mai albarka ya sa kunnen basira, ya sa hankali na basira.
Na'am.
Shi saurara shi ji menene ake faɗa. Dan Allah abinda muke so kenan da al'umma, dan Allah a sa ilimi na a sa hankali na ilimi, a saurara a ji menene wannan bawan Allah yake faɗi.
Na'am.
Wannan in dai mutum yana da ilimi kuma yana mai saurari da ya gane gaskiya gaskiya ce. To wannan jawabin gaskiya mutum zai gane abin da wannan bawan Allah ke faɗi.
Na'am.
Yayana Malam Ammar, Ubangiji Allah ya taimaka, Allah kuma shi kara Gode ƙwarai.
A'a, ƙaninka dai. Ƙaninka dai.
Ina gaida yayana Malam
Ƙaninka dai, ƙaninka dai.
Malam Mustapha, insha ina ba kaina ba da yana ne wallahi malam, insha Allah.
To muna godiya sosai.
Ina gaida yayana ma ana haka, shi ma ina gaishe shi insha Allah. Allah saka da
Insha Allah Malam Kabiru ana haka, na san dai shi ma dai yana tare da mu.
Insha Allah. Yana jinka.
Allah ya saka da alkhairi. Malam Muhtar, Allah ya bada ladan zumunci.
Allah ya ba shi lada.
Da gaskiya kar makalla malam, abin takaici, abin da ya fi komi kima.
Na'am.
To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah Mustafa.
Barka da war hakan malam.
Barka da ku. Lafiya lau, alhamdulillah. Kuna magana da Sambo Balarabe Gidadawa.
To Malam Sambo, barka da shigowa.
Yawa.
Na'am.
Insha Allah ina gaisuwa gare ku kuma ina miƙa ta'aziyya ta ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi
Allahumma salli ala Muhammadin wa alaihi.
Sai da Fatima da Imam Ali alaihi salam da Imam Hassan alaihi salatu wassalam akan wannan rana da wannan wata da ya shigo na juyayi da kuma watan da makiya Allah ta'ala suka tarar ma iyalan gidan manzon Allah suna musu ga bayan bayan addinin musulunci.
Salamullahi alaihim. Na'am. Na'am.
Kuma ina gaisuwa ga mai jawabi Hujjatul Islam Mallam Ammar Almakki.
Na'am.
Ta'ala ya karfafe shi kuma ya kara buɗe ƙirjin shi akan dukkan jawaban da suke mana na fahimtar iyalan gidan manzo da iyalan
Ilahi bijahi Zahra
Sannan kuma wannan rana ce ranar da har wala yau a filin Karbala muke ambata da rana Abdullahi Arradi.
Na'am.
Salamullahi ala Abdullahi.
A ɗan Imam Husaini wanda saboda rashin tausayi maƙiya Allah suka kasa tausaya ma wannan yaron, maimakon su sha shi ruwa sai suka sha shi ruwan kibiya.
Wannan shine ahlaka al-haratha wan nasl.
Muna ƙara jajinta ma manzo da iyalan gidansa a irin wannan rana ta 8 ga watan Muharram. Allah ta'ala a alfarmar Sayyid Zakzaki hafizahullahu, Allah ta'ala shi kaskanta waɗannan mutane kuma shi kwato mana shi malam daga hannun waɗannan azzalumai.
Ilahi bijahi Zahra
Da duk waɗanda suke hannun azzalumai.
Muna godiya.
Muna godiya.
Muna godiya sosai.
Muna godiya.
Sosai malam, Allah ya bada lada.
Ahsanta, muna godiya.
Afuwan mala, abinda nake cewa abinda ya fi komai kima a cikin halittar da Allah ta'ala ya ma ɗan adam hankali To shine al'umma mu suke ake musu wasa da shi.
Sosai. Yawancin duka al'ummomi ma shine aka ƙwace musu.
Afuwan, ana ce mana kaman muna da wani Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Yawwa, barka ka dai, kuna magana da Abdullahi Mustapha ne daga Sabon Garin Zaria.
To Malam Abdullahi, bismillah, muna Jinka.
To Malam bismillah.
To muna wa Malam Sheikh Amar Amaki fatan alkhairi, Allah ya faɗaɗa girgin shi, kuma muna fahimta abin da yake yi.
Na'am, Allah ya amfanar da mu. A rage sautin TV.
Yawwa, to, mun gode insha Allah.
A rage sautin TV.
Insha Allah.
To kuma muna taya al'umma musulmi juyayen wannan kisa da makiya Allah suka wa iyalan gidan manzon.
Na'am.
Allah ya girmama ladan mu.
Allah girmama lada.
Da fatan kuma za ku tashi lafiya.
Godiya muke Malam Abdullahi, Allah ya bada lada.
Godiya muke. Allah ba da lada.
Allah ya bada lada. Lalle aka makala shi wannan abin da yake da kima, wanda shine bambancin mutum da dabba.
Sosai.
Na'am.
Sosai. An shine hankalin mutum.
To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Aminu alaikum salam.
Malama, barka da warhaka.
Yawwa, Shahida Hasara ce daga Bugu.
To bismillah malama Shahida, muna jinki.
Muna yi muku fatan alkhairi kuma muna taya ku yayi da shahadar Imam Hussein alaihi salam.
Allah ta'ala ya girmama ladan mu gabaki ɗaya.
Allah shi girmama.
Ilahi a gaishe mana da shi kuma Allah ya girmama ladan shi ma, mun gode sosai, Allah ya ƙara ilimi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ina ce Allah ya gaggauta fito mana da jagora mai Sheikh Ibrahim Zakzaky.
Hafizahullah, ilahi amin, ilahi amin.
A tashi lafiya.
Godiya muke yi Shaida, Allah ta'ala ya bada lada.
Godiya muke.
Wallahi malam, abun za ku ga abun takaici ne na wasa da hankalin al'umma. Addinin mutum ma a ƙi bari ya yi amfani da hankalin shi ya gane shi.
Akalla in tunda kai ba kai mutum ba.
Sosai.
Kuma ba kai ka masa wannan ɗabi'ar ba. Kuma shi mutum nan ba an yi shi bawanka bane ba, ko kuma an yi shi wani kayan kadarar ka ce ba.
Na'am.
Allah ya yi kayansa. Akalla kada ka shiga tsakanin mutum da Allah.
Da Allah, ka bar shi ya yi abin shi.
Ka bar shi. Ya yi abin shi da zaɓin kansa yadda Allah ya so ya yi motsi.
Sosai.
In ya so ya bauta wa Allah, zaɓinsa.
Muna da wani bisa layi.
In ya so bai gani ga dama bai zai bauta wa Allah ba, zaɓinsa. Amma kai kada ka shiga tsakiya.
Gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin malam wannan kiran shi ya katse. Wallahi malam, sai ku ga abin akwai Sosai sosai.
yana motsa zuciya. Sosai.
Shi wannan hankalin shi ne makami ko kuma shi ne babban jarin da Allah ta'ala ya saka a cikin gangan ɗan adam.
Sosai.
Muna tare da wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
An wani lafiya a gida a guri?
Alhamdulillah malam.
Alhamdulillah.
Ya ibada?
Alhamdulillah malam.
Alhamdulillah.
Hello?
Muna jin ka.
Muna jin ka malam, muna jin ka malam. To malam, in dai baka jin mu, muna jin ka kenan, sai ka ci gaba da magana insha Allah. To ina jin malam wayan shi ya katse. Da yake malam yau bamu da saƙonni da yawa. Sai wannan dan uwa da ya turo saƙon shi, namban shi 1810 a ƙarshe, ce da Allah a saka mishi wannan namba a cikin group. To muna tare da wani bisa WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, kuna tare da Adam Isa Waziri daga Samaru Zaria.
To Malam Adam, barka da warhakan.
Muna gaida Malam Mustapha Garba tare da Malam Ammar Almakki.
Muna karɓa sosai Malam Isa, Allah ya bada labari.
Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya ƙara ilimi da basira.
Ilahi bijahi Zahra salamu Muna godiya sosai Malam Adam, Allah ya karfafi zumunci.
Tashi lafiya malam.
To insha Allah malam, sai kuma saƙo daga wannan namba da yake masha Allah ya yi saƙo mai tsawo wanda yana nuni ga wani audience yana so a saurara. To muna godiya. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na wajena, barka da haka.
Barka Muhammad Kabir, barka da aka yi haka nan.
To, barkanmu da wannan lokaci a guni na a jarumi na Sheikh Ammar Almakki. Barka da warhaka.
Barka da warhaka.
Malam yana ansa sosai.
Muna amsa sosai, mun gode.
Mataki na farko shine
Na'am.
Alwilaya TV.
Na'am.
Na imani da Allah jami'a ce ta ilimi da hujja.
Tabbas haka ne.
In ba haka ba, ina da yakinin na san da Alwilaya ba ta kawo haka ba yanzu. Ina da yakinin haka, in ba ilimi bace, in ba jami'a bace ta ilimi da hujja.
Gaskiya da dole a ruhe ta.
Wannan shine.
Tabbas.
Mataki na biyu, zan dan ja hankalin, amma haƙuri, zan ja hankalin masu buga waya. Na ji wani na cewa a dinga bari masu iskaliya suna bugo waya.
Na'am.
A akan makallahu Ibrahim Bauchi, ka sani ita duk da buga waya a Alwilaya TV, kamar ni Kabiru ana haka da nake Najeriya, Kaduna.
Na'am.
Na imani da Allah cewa abin da na imani da shi babu amfanin in ƙara in dinga kira ina iskaliya ina tambaya a kai.
Na'am.
Na'am.
Kai da baka imani ba kake da iskaliya akan makarantan, kai ne ya kamata ka kira ka iskaliya.
Sosai.
Sosai.
Wannan shine ina so akwai magana da gwani ta ce amma baki yayi daga farko cewa wannan bahasin da za a yi na magana girmama hankali ne da ilimi da tunani.
Sosan gaske, sosai.
To don Allah, don Allah masu kira sun cewa in sun ji mun kira waya ba muna kira waya dun mu wai ko dun mu burge gwani mu ba ne, a'a. Shi burge gwani ba ai ilimi ce. Hikima ce da Allah in san maka sai zai baka hikimar magana don kai bugwaninka.
Sosan gaske. Shi ma hankali da ilimi ne.
Ban gwanin shi wallahi billahi bai da ilimi ne, ko ba Allah bai bashi hikima ba, da bai nemi hikima Allah bai bashi ba.
To muna godiya Malam Muhammad.
Muna godiya Malam.
To wannan shine guda nake da fatan a ƙarshe na ka cewa hatimin da zilla 36 Zakzaki, da fatan za ku tashi lafiya. Kabiru ana haka, na gode da aka yi min haka.
Muna godiya Malam Muhammad Kabir da aka yi hakan.
Muna da godiya, Malam Kabiru.
Allah ta'ala ya bada ladan hakan da aka yi. Allah ta'ala ya
Allah shi girma lada.
Ilahi amin, ilahi amin.
karfafi zumunci. Muna godiya sosai Malam Muhammad Kabir.
Allah girma
Insha Allah Malam, da yake ba mu da saƙonni, amma dai gaskiyar lamari al'umma to muna da wani kira bisa layi.
Na'am.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha Garba, barka da ƙoƙari.
Barka da warhakan. Malam Sani Mu'azzi ne?
Eh, shine Malam Mustapha.
To Malam Sani, barka da shigowa, ya ibadodi kuma ya juyayin mu?
Alhamdulillah, a gaishe min da babana Malam Ammar Almaki, mai tafi ɗin hankali, mai hankali, dan masu hankali, mabiyin masu hankali.
Salamullahi alal Hussein.
Kun ɗauke da kan yaya kun kai ni kan baba kuma za ku bani tsoho ko ban tsoho ba?
Malam Ammar Almaki, an daɗe ana ganin ka ba a haɗu ba, sai kuma gashi an zo an haɗu a topic na juyayi.
Gaskiyar lamari saboda mu yi amfani da hankali.
Topic ɗin da duk wani mai ba mai ilimi ba.
Sosai.
Eh, duk wani mai hankali ba mai ilimi ba. Mai hankali ba mai ilimi ba, mai hankali.
Sosai.
Mai tunani, wanda ya san ihsaniya, wanda ya san ɗan adamtaka.
Sosai.
Ya koma baya ya je ya duba ƙadiyan nan da ake tattaunawa, me ya faru da mutanen da ake tattauna ƙadiyya a kansu.
Sosan gaske Malam Sani.
Janye maganan mamansu, janye maganan abbansu, janye maganan jaddinsu, ɗauko suka duba kaga su wane ne, me aka masu, abin da aka masu ya dace da a masu ko bai dace da a masu ba.
Sosai.
Na'am.
Sannan idan kana da hankalin ka dawo ka duba ka ga wane ne ummansu, wane ne abbansu, wane ne kakansu.
Sosai ma.
Salamullahi alaihim.
Salamullahi alaihim. Sosai.
To, ka duba wannan irin al'amari, mutane har abada al'ummar manzo Allah ta zama da kikiyar al'umma da kullum lobi ɗinta ake ta duba wani adalci za ta wa annaba a cikin abin da ya bar mata gado, wai akan shi ake faɗa.
Sosai, abin mamaki. Abin mamaki.
Za ka iya fitowa a kowane janibi Malam Ammar ka yi magana a maka uzuri, amma kana kiran Imam Ali, Sayyida Fatima, Imam Hassan, Imam Husaini, shikenan za a kai ka wani bango kawai, kai ba a labarin ka.
Sai hagarin su ya ɓaci, karan hanci ya tashi.
Rai ya ɓaci, wani lokacin ma har a yanke kama a daina mu'amala da kai.
Kagan.
Kuma a kira sallah ka shiga masallaci kai sallah.
To dan me suke sallar? Dan me suke sallar?
La as'alukum alaihi ajr, la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
To shine abin tambayar ai. Da ta zulqurba, to kuma zulqurban kuma ba a riƙe su ba, an kashe su, ana jajen an kashe su, kuma kana inkarin cewar dan me zaka yi jajen an kashe su.
Na'am.
Kana gaba da wanda yake jaje din.
Sosai.
Abin mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haqqan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haqqan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna fata Allah ya saka wa Malam Ibrahim Zakzaky da dukkan mafi alkhairi, ya ba shi lafiya, ya
Ilahi bijahi
Ilahi amin.
masa maganin makiyansa.
ilahi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ya karɓi uzurin dukkan shahidanmu daga na Karbala har ya zuwa na wannan lokaci da ake shahadantar da mu. Allah ta'ala ya sa mu bar duniya ne cikin yanci da nasara. Allah ka
Amin amin.
Ilahi, ilahi.
hana mu gaba da manzon Allah da ahalin manzon Allah.
Amin.
Allah ka hana mu yi wa maganan manzon Allah raji.
Amin amin.
Allah ya ceci dukkan al'ummar manzon Allah mai son imani.
Sosai. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Ilahi.
Assalamu alaikum wa
Malam Sani Mu'azu,
Ilahi amin.
rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
muna godiya sosai.
Ilahi amin. Wannan shine hadafi.
Allah ta'ala ya ba da lada. Malam, ban san wani sako gare ku ba a cikin minti ɗaya ga masu kallonmu, da yake ana ce mana lokaci ya abin nan.
Yanda nake faɗa, shi yasa ita Karbala ta zamanto darasi ne ga ɗan adam kafin ta zamanto darasi ga musulmi.
Sosai. Na'am.
Ina fatan yanda shi malam na ƙarshe wanda ya bugo ina Malam Sani Mu'azzam da bugo yake cewa mutum ya koma ya zama ɗan adam, ya bar maganar naql, ya bar duk maganar riwaya Qur'ani, duk ya bari, ya koma ya zama ɗan adam,
Malam Sani Mu'azu kenan. Sosai. Na'am. Na'am, ya kallo 'yan adam taka.
ya bar sai kalli ɗan adam taka kawai. In kalli ɗan adam taka sai ya zo ya ce min a tarihin da ya sani, tarihin da aka ya shiga kunnensa aka ta faɗa masa, ya kawo min wata tarajidiya, wato wata kissa, wata timsiliyar da aka yi mummunan aiki a kan ruhin ɗan adam kamar abin da aka yi a Karbala.
Na'am. Na'am.
Mutum ya nema a duk tarihin 'yan adam ya kawo mu.
Subhanallah. Ana ce mana muna da wani kira na ƙarshe bisa layi.
Ina to
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam wayan shi ya katse. Wanda kun ga tabbas mutum in ya kalla.
Saboda haka da ma a ce wasu ne suka yi tarayya suka zo bisa wani hakkin su aka cuce su, ko wasu ne aka gangami aka musu fashin hanya, ko kuma wani, a'a ba haka ba ne ba. Wai wannan al'umma din da muke cikin ta, manzanmu wannan jikanninsa da 'ya'yansa.
Na'am. Tukuicin da za su ba manzon Allah kenan.
Ka gane? Da bai yi wata magana a kansu ba, ba wani abu da ya magana su a matsayin su wa'annan suna tsotson manzonmu, kamata yi a cikin al'ummar mu su ne akan gaba, ba tare da wani nassi a kansu ba, kawai saboda wa'annan kamshin manzanmu ne.
Sosai. Sallallahu alaihi.
Balantana a ce nassin addinin ya tabbatar bi ittifaqal jami cewa la'adar wannan manzo din
Na wannan saƙon da ya kawo.
na wannan saƙon da ya zo mana da shi shine soyayya ga wa'annan tsotson nasa.
Na'am, to ana ce mana muna da kira bisa layi.
A gane?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin kiran shi ma ya kai.
Maimakon a ce mun kiyaye wannan tsotso din, mun biya manzon Allah wahalar da ya mana ya kawo mana addinin tsira, mun biya shi yanda ya buƙata.
To insha Allah. Na'am, sai kuma ya zamanto wannan al'umman ma.
Ka gane? Sai zamto kamar wasiya ya mana cewa in kuna so ku in yarda da ku, ko kuma in wato in ga kun biya ni aikin da na muku, shine ku je ku kashe 'ya'yan gidana.
To wallahi malam, ko da cewa yi a kashe su da ba za su kashe su ba ma.
To kuma inda ka ce inda ka faɗa da kuma cayi a kashe su ɗin ma, da ba za a taka dokar Allah a watan harami, a mata da yara da ba su ɗauki da makami, ka gane, a da mutumin da bai kai hari ba sauransu, kawai a kashe kisa normal.
To da ba za su yi ba. Na'am.
Da kuma bai kamata a musu wannan mu'amalar cin mutunci da gilla da gawakinsu ba, da felle kayukansu, da sa su kan mashi, da tafiya da su.
Cin mutuncin da aka. To insha Allah malam. Ya Rasulallah.
Ka gane? Wannan cin mutunci din da tamsil wanda addinin musulunci ya zance ko da da kare ne, mahaukacin kare, ko da mahaukacin kare ne, bai kamata ku yi tsige shi ku dinga wulaƙanta shi ba, balantana jikan manzo.
Ya Rasulallah. La tumassilu walau bi kalbil aqur. To insha Allah malam, Allah ta'ala ya girmama ladanmu. Wasu ya alamun lazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun.
Ayyan qalabin.
Masu kallonmu masu daraja, a nan muka kawo ƙarshen wannan bahasi na yau. A madadin babban bakonmu a Sheikh Ammar Almaki ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.